Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allah za mu nuna muku yadda ake shiga oda a kasuwar Delhi. Wato kamar yadda kuke gani, so za ku ga, bari na nuna muku balance ɗina, kun gan shi ba wani yawa ne da shi ba. To da shi dai zan shiga kasuwa, gashi nan 2 point wani abu ne, kun gan shi nan. To da wannan amount ɗin zan shiga. So yadda ake yi idan an ba da signal, duk da dai na san videos da muka tutturo wasu duk sun yi amfani da shi kuma sun gane, to akwai new members, shi yasa muka ce bari mu yi. So bari mu shiga nan home, inda in muka shiga za ku ga list ɗin wato product ɗin nan, so ga su nan. So yanzu idan ba mu ga wacce za mu siya ba, sai mu taɓa more ɗin nan, so za ku ga sun fito gaba ɗaya. So bari mu taɓa more ɗin nan, ga su nan sun buɗe gaba ɗaya. So wannan wato RNT ɗin nan ita ce wacce aka ba mu signal yau, kun ganta nan. So ita za mu siya. To kawai sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta buy ɗin nan ko mu hau kai. So gashi nan, in muka taɓa buy zai nuna mana kamar haka. So gashi nan, sai mu ƙara taɓa wato buy ɗin nan. So sai mu shiga. So za ku ga kasuwan nan ta yi ƙasa sosai. So gashi nan na ƙara taɓa buy. So sai mutum ya duba balance ɗinsa. So sai mutum ya sa balance ɗin a nan. In ka ga dama kuma za ka iya slicing ɗin wannan abun na wani layi, kun gan shi fari. So ko kai slicing ɗinsa ko kuma ka rubuta, duk ɗaya ne. To bari mu yi slicing ɗinsa sai mu rubuta. Gashi nan ina rubutawa. So kawai zan yi rubuta, gashi nan na rubuta amount ɗin da nake da shi. So kawai sai na taɓa inda aka rubuta buy RNT ɗin nan, gashi nan na taɓa. So kun ga ya tafi operation successful. So shikenan, na riga na shiga kasuwa. So yanzu za ku ga kasuwar ta fara harbawa. Bari ku ga chart ɗin, kun gan shi nan, kun ga tana ƙasa. So nan da ɗan lokaci kaɗan za ku ga ta fara yin sama, saboda buy aka ce a yi kuma na yi a daidai lokacin da aka ce. Kun ga yadda kasuwar take a nan ƙasa. So wannan 1 minute candlestick ne. So kuma kasuwar zuwa 15 minute ne za a yi closing. So bari mu jira ta zuwa 15 minute din, sai mu dawo sai ku ga yadda kasuwar take. So ga order history na kamar yadda kuke gani. Kun ga wannan shine order history ina daman wannan dala 200 nan da suke bayarwa. To da ita na ka shiga kasuwa na samu wannan ribar. Gashi zan ƙara shiga kasuwa. Kun ga wannan shine history ɗinmu na kasuwa ta yau da na shiga. So wannan kuma na ƙasa na waccan kasuwar ne da na yi a baya. So kun ga ga detail ɗin kasuwan nan. So kowa zai iya shiga history ya duba ya ga detail ɗin wato kasuwarsa da ya shiga. So kun ga ga detail ɗin kasuwar nan da na shiga. Kun ga gashi nan. So kowa zai iya shiga nasa ya karanta, saboda akwai ɗan charges da suke yi. To komai da komai in mutum ya duba a nan gurin zai gani a cikin history. So haka ake yi a duba cikin history ɗin. So yanzu bari mu dawo nan. Kun ga nan wajen asset ne. So za ku ga babu wannan USDT ɗin nawa tunda na riga na shiga kasuwa da shi. Kun ga da ɗazu da na shigo nan, a nan gurin za ku ga da USDT ɗin ya nuna amount, nan ma ya nuna amount. To yanzu kun ga babu, da yake na riga na yi buying na RNT, na shiga kasuwa da kuɗin. So yanzu idan mutum zai ƙara koma selling kamar yadda ake yi ne. So za ku ga mun ƙara komawa wajen shiga kasuwan, gashi nan. So to kawai da mutum ya taɓa RNT ɗin zai nuna mai kamar haka. So yanzu bari ku ga yadda kasuwar za ta koma, tunda ɗazu da muka yi 15 minutes yanzu ta yi. So kun ga gashi nan, in kuka irga za ku ga candlestick ne guda 15. Kun ga gashi nan candlestick ɗinmu guda 15. So waɗanda suka san forex da kuma futures trading na cryptocurrency za su gane wannan abin sosai. Kun ga tun daga nan kasuwar ta fara, wato bari ku ga, kun ga inda kasuwar ta kai. So tun daga ƙasa ɗin nan in ta fara, in mutum ya duba zai ga wato 15 minute, wannan 15 minute za ku ga candlestick ɗin nan, ko da za ku irga shi za ku ga guda 15 ne tun daga nan har zuwa can sama. So duk da dai na ga wannan da ɗan bambanci da ta wato forex kasuwar wajen closing. Za ku ga a forex in mutum zai yi closing, kun ga anan sell mutum zai taɓa, tunda an ce a yi sell wato 15 minutes. So kawai da mutum ya shigo nan, yadda ya ƙara yi a baya haka zai ƙara yi sell ɗin. Kamar yadda ka shiga kai buy haka za ku yi sell. Kun ga gashi nan nasa wato operation successful. So shikenan, na riga na yi selling. So kawai mutum da ya koma wajen asset ɗinsa, so zai ga wannan ɗinsa. Sannan kuma in mutum ya shigo nan wajen, za ku ga akwai balance history. So in mutum ya taɓa again, nan ma zai ga balance history na kasuwarsa da ya. So yanzu bari ku ga na taɓa balance history ɗina, za ku ga gashi nan, wannan shine balance history na gaba ɗaya kasuwar da na shiga tun daga lokacin da suka bani wannan 200 nan da suke bayarwa ta bonus. So kun ga waɗannan duk shine trade ɗin da na da ita. So idan Allah ya taimaki mutum zai iya samun riba da ita, kuma ya shiga cikin kasuwa ya ci gaba da samun riba har kuɗinsa su haɓaka. So amma dai yana da kyau a ce mutum ya yi depositing, saboda iya kuɗinka iya shagalinka. Za ku ga wanda ya sa kuɗi da yawa ya fi samun kuɗi, da yake ribar ba ta da yawa sosai. So mun gode.